Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai ‘'ya'yan da Maryam ta haifa da kuma ‘'yar da Dr. Asiya ta haifa sun girma da kuma farin ciki a cikin mahaifiyar Maryam da kuma mahaifin yaron, wato Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka kowa da kowa na nuna farin cikinsa game da wannan al'amari da ya faru a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin sharshin da muka zo ma da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu. A yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara tare da amaryar tashi, wato Dr. Asiya, da kuma uwar gida, wato Maryam, inda a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu, yadda kuke gani a yanzu haka ɗan Maryam, wato namiji ne, shi ma ya girma, ya fara sanin menene daɗi, ko kuma in ce ya fara sanin menene wahala. To haka zalika ɗan 'yar Dr. Asiya, wato mace ce, ita ma ta girma. A yanzu haka Al'amin ba shi da wani sauran baƙin ciki ko kuma dai farin ciki a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, shin me za ka iya cewa game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina? Channel ɗinmu a shirye take da ta karɓi comment ɗin da ka zo mana da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha, inda muke so mu ji ra'ayoyinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Mutane da dama sukan yo mana comment game da abubuwan da suke faruwa, inda ta hanyar comment ɗinku ne muke harhaɗa muku yadda za mu kawo muku wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina. To a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da sharhi na guda ɗaya da comment ɗin da aka yo mana, inda wani bawan Allah da ya mana comment akan mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara, inda yake cewa bai kamata a ce mahaifiyar Maryam ta sa Al'amin a cikin wannan hali ba, inda Al'amin ya fara jin gaba ɗaya season ɗin ya ma fara fita daga kansa, sabida ko da yaushe a cikin ƙalubale yake fuskanta, babu shi ba more rayuwa. Yana da kuɗi amma kuɗin ba sa mai amfani, sakamakon cewa baya cin kuɗin ta daɗin rai. Kullum a cikin tunani yake da kuma ya za a yi ya faranta wa mahaifiyar Maryam rai. To wannan comment ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda mutane da dama mukan ga comment ɗinku na fatan alkhairi, mu ma haka zalika muna muku fatan alkhairi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Labarina. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.